نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan wannan, yawa musulmi, wannan huɗuba za ta yi magana akan abun da ya shafi sada zumunta. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai yawan ilimi, kuma haka yabo da jinjina sun tabbata gare shi wanda tsarki ya tabbatar ma, wanda ke shi ke bayar da ni'imomi. Ina mai shaida ba wanda cancanta bautawa sai Allah shi kadai, ba abokin tarayya gare shi, wanda ke Allah nan shi ne ya umarni da sada zumunta. Ina mai shaida cewa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a manzon Allah ne, shi ne wanda aka aiko domin ya kasance rahama ga talikai baki ɗaya. Tsira Allah da amincin sai tabbata gare shi da kuma alayensa da sahabbansa masu girma. Bayan wannan, ya ku yan uwa musulmai, ya ku bayan Allah, ina yi muku wasiya da kaina akan jin tsoron Allah da kuma bin shiryar Allah, kuma yana tunatar da ku fadar Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa: ya ku mutane, ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halitta ku daga rayuwa guda. Wannan rayuwa ita ce Annabi Adamu alaihi salam. Daga gare ta ne aka ɗiba aka halitta masa matarsa Hawwa'u. Daga nan ne suka yi ta hayayyafa har aka same mu a wannan lokacin. To Allah ya ce mu ji tsoron Allah nan da ya halitta mu daga wannan rayuwa ɗaya. Wa khalaqa minha zawja, shine ya halitta matarta daga wannan rayuwa ɗaya. Waja wa basa minhuma rijalan kaseeran wa nisa. Allah ya watsa a cikin wannan sanadiyar wa'annan guda biyu din ainihin mazaje da mata masu yawa. To bayan wannan sai Allah ya ce: wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah nan da kuke hada junanku da shi, kuke roƙeƙeniya da shi. Idan ka zo ka ce wane ba ni don Allah, wane min don Allah, wane bari don Allah, wane yi hankuri don Allah, to Allah nan da kuke roƙon junanku da shi ku ji tsoron sa. Wal arhama, ai bi ma'ana wattaqul arhama an taqta'uha. Ku ji tsoron zumunta, ita ma kar ku yanke ta. Inna Allah kana alaikum raqiba. Dama Allah ya kasance mai tsaro akan ku, duk abin da kuke yana gani kuma yana kula da shi, kuma zai saka akan abin da kuka aikata ɗin nan. Ya ku yan uwa mu'minai, a inuwar musulunci, a cikin inuwar musulunci ake samun haɗuwar zukata, ake samun rayuka saba juna, an samu haɗaka, an samu haɗin kai, an samu daidaito, an samu ainihin kulawa da juna. Kuma wannan duka yana faruwa ne a cikin inuwar musulunci. Ba don da musulunci ba da sai kaga mutane sun zama fau ba, ma'ana an zama yamuce, an zama kowa ya sa gabansa. Amma sai musulunci ya zo ya samu na tsari guda wanda duka za mu haɗu a kansa mu zama abu ɗaya. Allah madaukakin sarki na cewa: innamal mu'minuna ikhwa. Haƙiƙa tabbas dukkan mu'minai yan uwan juna ne. Mumini idan aka ce wannan musulmi ne, to a duk inda yake dan uwanka ne. Don haka musulmin Sokoto dan uwan musulmin Amerika ne, musulmin Amerika dan uwan musulmin Saudiya ne, musulmin Saudiya dan uwan musulmin Najeriya ne. Ba bambanci. Inda aka ce wannan musulmi, wannan musulmi, to shikenan sun zama yan uwa. Allah madaukakin sarki ya ce to dukkan mu'minai yan uwa ne. Sai Allah ya ba da umarni ce: fa aslihu baina akhawaykum, sai ku rinka gyarawa, ku rinka sulhuntawa tsakanin yan uwanku. Don haka ba a son saɓani tsakanin musulmi da musulmi, ba a son jayayya tsakanin musulmi da musulmi, ba a son cin mutunci da cin zarafi tsakanin musulmi da musulmi. Ko yaushe abin da ake so a sulhu tsakanin musulmi da musulmi.
Wa aslihu baina ahwaykum. Allah ya ce wattaqullaha la'allakum turhamun. Ku ji tsoron Allah, fatar cewa lalle idan kuka ji tsoron Allah kuka kyautata tsakanin yan uwanku musulmai, to lalle za ku samu rahama. Akwai hadisin da Nu'man ibn Bashir ya rawaito, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abin da an misalin muminai a wajen soyayyarsu, a wajen tausaya wa junansu, a wajen jin kai tsakaninsu, kamar jiki ɗaya ne. Duk lokacin da wata gaba ke jin ciwo, sai kaga sauran gaɓoɓai sun yi mai gayya, sun kawo gudunmuwar zazzaɓi da rashin kwana. Yanzu ka kaddara da a ce kan yatsan kake ciwo, ai kaga mafi yawan jiki lafiya lau, domin an ka ce yatsan ma ba komi na ba, bai ɗau wani kaso mai girma ga jikin ba. Amma a ce kan akai fana ciwo, sai kaga duk gaba ɗaya jiki ya ɗauka, sai kaga ko ka kasa kwana. Wannan saboda me? Saboda nuna wannan raɗaɗin ya shafi kowa, ya shafi jikin gaba ɗaya. To haka ake so duk sadda musulmi da musulmi su kasance kamar haka. A duk lokacin da wani abu na rashin daɗi ya samu ɗan uwanka musulmi a duk inda yake, to kai ma ka ji wannan abin ya same ka. Wanda yake yanzu mun waye gari ba haka rayuwar mu take ba. Mu ma ke ƙoƙarin mu kulla mu sadar da cuta zuwa ga yan uwan musulmai. Mutum dan uwanka ne musulmi, kila ma bancin musuluncin ma akwai makwatakewa, bancin ma makwatakewa akwai ma zumunta ta jini, amma duk da kai ke ƙoƙarin ka cutar da shi. To ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mana tsakanin musulmi da musulmi ga abin da ya shafi tausayawa da soyayya da ganin tausayin juna, ma'ana kamar jiki guda ne, idan gaba guda ke ciwo duka sauran gabai za su kawo gudunmawa na zazzaɓi da rashin kwana. Don haka za mu ga ainihin ababe na ainihin mutuntaka, ababe na ainihin girmamawa a rayuwa, za ka ga suna bayyana a cikin wannan ainihin ma'asir na ainihin sada zumunta. Wannan kuma sada zumunta ɗin nan yana jan mutane zuwa ga a samu haɗuwa, a samu ainihin riko da juna, a samu haɗin kai, a samu ƙarfi, a samu rayuwa, a samu ga al'umma kuma rayuwa da tabbatatta. Muddin akwai sada zumunta za ka ga an samu aminci, an samu tabbaci, an samu rayuwa da ingantatta tsakanin al'ummar musulmi. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da sada zumunta, kuma ya bayyana falalar zumunta ɗin nan da matsayinta a wajensa, kuma mi yau wajaba musulmi ya ɗauka ga abin da shi sada zumunta ɗin nan. Allah madaukin sarki na cewa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah inna Allah bi kulli shay'in alim. Ma abuta zumunta, wato yan uwa sashe ainihin masoya ne ga sashe, wato ainihin duk inda kaga ainihin yan uwa na zumunta, to za ka ga ainihin wasu masoya ne ga sashe. Allah madaukin sarki yana cewa a cikin littafin Allah ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah, sashe sun fi cancanta ga sashe a cikin littafin Allah. Duk da yake wannan aya tana magana akan gado, amma dai ta ƙunshi ga kowane al'amari wanda aka ce dan uwanka ne, to ya fi kowa zama kusa gare ka, ya fi cancanta da kai ga duk wani alkhairi wanda za ka yi, ya zama ka fara da wanda shi ne dan uwanka nan kafin ka tsallaka zuwa ga wanda ba dan uwanka ba. Shi yasa za mu ga hatta da da'awa ana son a fara ta da kusa. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya ce masa, wa anzir ashirataka alaqrabin, kai wa'azi kai gargaɗi ga danginka wanda an makusanta. Ko mun samu tabbacin bayanin irin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hawa dutsen Safa, ya kira yan uwansa gida gida, yana cewa ina gidan yan gidan wani, ina yan gidan wani, ina yan gidan wani, sai da suka haɗu sannan ya musu gargaɗi baki ɗaya. To wannan shine ma'anar wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah, wato yan uwa na zumunta sashen su ya fi cancanta ga sashi a cikin littafin Allah. Inna Allah bi kulli shay'in alim, kuma lalle Allah masani ga dukan komai. Haka Allah madaukin sarki ya faɗa yana mai yabo akan bayansa muminai, yana yabon su, yana lissafa ma'asir nasu, yana lissafa darajojin su, yana lissafa irin ayyukan su wanda ke sanadiyar wayannan ayyuka da suka samu wannan yabon. Allah ya ce wallazina yasiluna ma amara Allah bi an yusal, wa'annan ne da ke sadar da abin da Allah ya umarni a sadar, kuma suna tsoron Allah, kuma suna tsoron mummunan hisabi. Kaga menene ma amara Allah an yusal? Shine zumunta. An karbo daga Abdurrahman na Auf ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana rahimu ana rahmanu fa hiya rahim, Allah ce ni ne Ar-Rahman, ita kuma zumunta ita ce Ar-Rahim. Yace shaqaqtu laha isman min ismi, na tsago mata suna daga cikin sunana. Shi Allah Ar-Rahman, ita kuma Ar-Rahim. Yace duk wanda ya sadar da zumunta zan sadar sai wato zuwa ga rahamata kenan, wanda ya yanke ta to zan yanke shi daga rahamata. To sai mu duba irin yadda yanke zumunta ya zama ruwan dare a wannan lokutan namu. Allah madaukin sarki shi muna mafita. Ya ku yan uwa muminai, ku sani cewa zumunta ta ƙunshi dan uwa na kusa ko dan uwa na nesa. Idan aka ce zumunta, ya shafi dan uwanka wanda a kud da kud, ya shafi dan uwanka wanda a nesa. Kuma duka abin da ake so a kyautata zuwa gare su. Duk wanda dan uwan naka, haƙƙinsa ka sadar da alkhairi zuwa gare shi, kuma ka rinka binciken halinsa, ka rinka bin al'amarinsa, kana ganin halin da yake ciki. Duk inda ka ga al'amarinsa na so ya lalace, to sai ka yi ƙoƙari ka gyara. Don haka kuma duk lokacin da kau da kai ya afko, ƙila ɗan uwanka ya bijire maka, ɗan uwanka ya yanke maka, ya ƙi zuwa inda hake, to kai kar ka saka mai da irin wannan kace tunda ɗan uwana ya ƙi zuwa inda nake, tunda ɗan uwana ya ƙi taimaka min, tunda ɗan uwana ya min kaza, to ni ma zan rama. A'a, kai ƙoƙari idan yanke maka, kai ƙoƙari ka sadar zumunta tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal wasil bil mukafi, ba shine mai sada zumunta wanda ke shi ramawa ne yake yi, biyan bashi yake yi. Wani ya zo daurin aurenka, to kai ma zaka zo daurin aurensa. A lokacin da aka yi ma mutuwa ya zo gaisuwa, kai ma yanzu ai mai mutuwa zaka zo gaisuwa. A lokacin da baka da lafiya ya zo gaishe ka, kai ma yanzu bai da lafiya zaka zo ka gaishe shi. To wannan ba shine sada zumunta ba. Wanda mai sada zumunta kan shine wanda ke lokacin da an ka yanke zumunta zai ƙoƙari ya sadar da ita. A lokacin da baka da lafiya ya ki zuwa duban ka, Allah ya taimake ka warke, sai ka jance ga asibiti bai lafiya, ka zo ka dibo, shi ne sada zumunta. A lokacin da aka yi ma mutuwa bai zo yi maka gaisuwa ba, lokacin da aka yi mutuwa ka zo ka yi masa gaisuwa. A lokacin da ka gayyace shi ɗaurin auren ka ko na ƴaƴanka bai zo ba, to kai a lokacin da ya gayyace ka zo. Wannan shine sada zumunta na hakika ne. Laysal wasilu bil mukafi, ba shine mai biyan bashi ba, ba shine mai sada zumunta ba. Walakin al wasilu allazi idan qata rahimu wa salaha. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Haka an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce mai shi a cikin sadakoki wacce sadaka tafi ko wacce? Shine ya ce ka bayar da sadaka akan dan uwanka, dan uwanka na jini, ka bayar sadaka akan a gare shi. To wannan ita ce mafificiyar sadaka. Don haka yan uwa musulmi, wajibi ne mu yi ƙoƙari ya zama muna sada zumuntar mu, mu yi ƙoƙari muna bibiyar zumunta, mu yi ƙoƙari muna taimakawa yan uwansu, yan uwanmu. Ya ku yan uwa masu girma, mu sani cewa sada zumunta yana da babban lada, yana da falala mai girma, yana da 'ya'yan itace masu daɗi wanda duk wanda ya sada zumunta zai ɗashi wannan 'ya'yan itacen duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa zai lamunce min zai tsare abu ɗaya? Idan ya lamunce min zai tsare abu ɗaya, ni kuma na lamunce zai sami ababai guda huɗu. Menene abu ɗaya? Shine ka lamunce mai cewa zaka sada zumuntarka. Muddin ka tabbata ka tsaya kan sada zumunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko ce ya lamunce maka danginka za su soka, sannan Allah zai yalwanta ma a cikin arzikinka, sannan za a ƙara jinkirta ajalinka, sannan kuma Allah ranar kiyama zai shigar da kai aljanna wadda ainihi yayi alƙawari. Kaga kayan abu guda, Annabi ce za a baka guda huɗu. Don haka ya ko yan uwa musulmi, mu yi hattara, mu yi ƙoƙari mu nisanci yanke zumunta, saboda yanke zumunta abun da abun zargi ne. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da la'ana akan dukkan masu yanke zumunta. Allah madaukakin sarki na cewa a fahal asito in tawallaitum, shin kun gan ku nan akwai take-take idan kuka juya baya, an tuqaddi wa an tufsidu fil ardi, zan kuna barna a cikin ƙasa, kuna yanke zumunta. To Allah ce ma'annan da ke barna a cikin ƙasa suna yanke zumunta, Allah ce ulaika allazina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Wayannan su ne wa'anda Allah ya la'anta, su ne wa'anda Allah ya nisanta daga rahamarsa, su ne wa'anda Allah ya ainihin kurumtar da su, ya makabtar da idanuwansu. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Haka Allah madaukakin sarki ya bayyana kyacewa ga duk wanda ke yanke zumunta, yana cewa wayannan da ke yanke alƙawalin Allah bayan an kulla shi, suna yanke abin da Allah ya umarni na asadar, shine zumunta, suna barna a cikin ƙasa. Allah ce wayannan su ne wayanda suka yi hasara. Muna roƙonka ya Allah ka kare mu daga hasara. Ya yawan musulmi, ayoyi da hadisai da maganganun maluma masu bayani akan sada zumunta da kuma ainihin tsoratarwa daga yanke zumunta masu ɗimbin yawa ne, ba zai yi wa ambace su a cikin daidai wannan lokacin ba. Sai dai yanwa musulmi, abin da nake son ƙara jan hankalinmu a wannan lokacin da muke ciki, da yake yau muna jajiberin zaɓe wanda za a zaɓi wanda zai shugabanci wannan ƙasa ɗin nan.
To a wajibin ga matsayinka na musulmi, dole ne dai ka yi zaɓe. Wanda yake wannan demokuraɗiyya ɗin nan mun san ba musulunci ba ce, illa lalura ce ta samu cikinta, dole ba yadda za mu yi. Saboda mi? Saboda ta hanyar ta ne kawai za a kawo shugabanci. Amma dai mun san shugabanci tabbatacce ne Alkur'ani, tabbatacce ne ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma akwai hanyoyi da dama waɗanda musulunci ya yi bayani yadda za a zaɓi shugaba. Sai dai abin da ya kamata mu sani, shin kai a matsayinka na musulmi wa za ka zaɓa? Wanda za ka zaɓa, don me za ka zaɓe shi? Kai da za ka yi zaɓen, saboda me za ka yi zaɓen? Wannan dole ne ka san wannan. Mu sani yawan musulmi, a musulunci ba a zaɓe don kuɗi, a musulunci ba a zaɓe don fati, a musulunci ba a zaɓe don ƙabilanci, a musulunci ba a zaɓe don ɓangaranci, don wani yana yankinmu, wani yana ɓangarenmu, wani yana fati na, wani ya bani kuɗi, wani mai gidana ne. To duka wayannan ba su ake zaɓe da su a matsayin musulunci ba. Abin da ake zaɓe a musulunci shine cancanta, shine cancanta. A duk lokacin da aka ce 'yan takara ga su biyu, wannan musulmi, wannan kafiri, to wannan ka san kai a matsayinka na musulmi wanda cancanta ka zaɓa shine musulmin. Dole ne ka zaɓi wanda a musulmi. To yakan yi ma kila a samu wata kaddara, tunda Allah madaukin sarki ya haɗa mu a cikin wannan ƙasar, ƙabilu daban-daban, ainihin yankuna daban-daban, ainihin addinai daban-daban. Ba mamaki wata rana bisa wata kaddara a haɗa kahiri da kafiri. To nan ma ba zama za ka yi gida ka ce to arna ne ba zan zaɓa ba. A'a, nan ma dole ne ka tashi ka duba, ka bincika, ka tantance cikin su waye ɗan fi dama-dama, saboda su ma kafiran ba ɗaya ba ne. Allah da kansa ya gaya mana cewa mafi tsananin ƙiyayya ga ainihin muminai su ne Yahudawa da mushrikai, amma waɗanda sun kai ɗan dama dama sassauci na soyayya gare su ne waɗanda Allah zai da kalu ina nasara. To don haka duk lokacin da an ka samu arne biyu suka tsaya babu na uku ɗinsu, to wannan dole ne ka ɗan tsaya, don an ce da baƙi ƙirin gara baƙi baƙi. Saboda me? Ko ka hito ka yi zaɓen ko kar ka hito ka yi zaɓen, zaɓen za a yi, kuma wanda an ka zaɓa kana ƙarƙashinsa, duk abin da ya ɗanɗana mutane tare da kai za a sha. Ashe ko wajibi na kai ma ka tsaya. To haka ma da a ce a kaddara ce duk musulmai ne ke takara, to nan ma za ka tsaya ka duba shin cikin musulman wane ne musuluncin sai fi ƙarfi. Dama shi musulmi ko shi na duba maslaha, ba maslaha taka ba, domin yana yawa maslaha taka abin da ake baka, maslaha ka mukamin da ake so a yi maka, maslaha ka mai gidanka, maslaha ka fatinka, maslaha ka kabilarka, maslaha ka yankinku. To ba shi ba ne zaka duba maslaha ta al'umma baki ɗaya. Don haka wajibi ne duk kafin ka kada ka dangwala mutum, ka tabbatar da kana da dalilin da zaka ba Allah subhanahu wataala. Allah, na zaɓi wannan saboda kyakkyawan zaton da nake masa na abu kaza. Kar ka ɗauka, wallahi bai zama hujja gare ka ka zo ka ce ma Allah na zaɓe shi don yana ɗan fatin mu. Bai zama hujja gare ka ka zo ka ce ma Allah na zaɓe shi don ya bani kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bawan dirhami, bawan dinari ya lalace, ya yi hasara. Duk wanda ya koma bawan naira ko bawan dala ko wani abu, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan ya lalace, ya taɓarɓare. Don haka dole ne ka san shin mina na hake gani wanda zai jawo maslaha ga al'umma, wanda zai kula da rayuwarka, wanda zai kula da addininka, wanda zai kula da ainihin iliminka, wanda zai kula da hankalinka, wanda zai kula da ainihin lafiyarka, wanda zai kula ga dukkan rayuwarka gaba ɗaya, ya zama yana kulawa da wannan. To wannan idan ka kyautata zato, iya naka bincike, ka bincika, ka ga lalle wannan ɗan takarar shi ke ni ga iya ta fahimta, iya binciken da ni, shi ke iya kulawa da rayuwar al'umma, shi ke iya kulawa da ilimin al'umma, shi ke iya kulawa da mutuncin al'umma, shi ke iya kulawa da jinin al'umma, bai bari ana kakkashe su, shi ke iya kulawa da mutuncin su, shi ke iya kulawa da hankalin su. Ni iya fahimta ta wayannan abubuwan ni la'akari da su, shi yasa da zaɓe ku. To kana da hujja wajen Allah subhanahu wataala. Ya Allah, muna roƙonka wannan zaɓukan da ake ciki, Allah ka sa su lafiya wani lafiya. Kuma muna roƙonka ya Allah, duk wanda ka sani alkhairi na gare mu, alkhairi na ga addinin mu, alkhairi na ga ƙasar mu, alkhairi na ga al'ummar mu, muna roƙonka ya Allah ka zaɓa mu shi. Ya Allah, ka zaɓa mu shi. Ya Allah, muna roƙon kar ka ba mu da dubarun kanmu. Allah, ba mu iya, mun kasa, ba mu san abin da ke amfani mu sai abin da ka aza mu akan shi. Ya Allah, ka ɗora hannayen mu zaɓi wanda ke zama maslaha ga wannan rayuwa ta baki ɗaya. Muna roƙon ka ya Allah, wayannan matsalolin da muke fama da su a cikin wannan ƙasa na kashe-kashen mutane, na tsadar rayuwa, muna roƙon ka ya Allah ka magance mu da su. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah, musulmai marasa lafiya muna roƙon ka ya Allah ka ba su lafiya. Musulman da da lafiya muna roƙon ka ya Allah ka ƙara musu lafiya, ka ƙara ba su ikon bauta maka da wannan lafiya da ka ba su. Wayanda ke cikin halin matsuwa, halin talauci, muna roƙon ka ya Allah ka wadata su. Allah, wayanda ka wadata muna roƙon ka ya Allah ka ƙara musu kuma ka ƙara ba su ikon bayar da haƙoƙin da ka ɗora musu. Allah, muna roƙon ka duk masu taimaka ma addinin musulunci a duk inda suke, Allah ka taimake su.
Allah, waɗanda ka ba dukiya ba su taimaka ma bayinka, ba su taimaka ma addinin musulunci, muna roƙonka ya Allah ka karkata zukatan su. Kai ne muqallibul qulubi, kai ne mai jirkata zukata. Ya Allah, ka jiwo zukatan su taimaka ma addininka da bayinka. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Ila salatikum yarhamukumur Rahman.